يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na 22 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da 23 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiyya, a wannan masallaci mai albarka na Alfa Islamic Center. In ba a manta ba, jiya mun fara dorawa akan karatun da Doktor ya dora mana, wato na suratul Nur. Muka ce ya kamata mu ɗibo wasu ayoyi kaɗan daga cikin suratul Furqan wanda suke magana akan ɗabi'u wanda in musulmi ya siffanta da su zai samu jin daɗin duniya da lahira. Amma kafin mu ci gaba, za mu amsa wasu tambayoyi ko da guda huɗu ne daga cikin tambayoyin da aka aiko. Domin a wurin amsa tambayoyi shi ma aka samu wasu fa'idoji. Mai tambaya na farko yake cewa, "Assalamu alaikum. Ala, ina tambaya ne akan askin da ake yi. Za ka ga an aske gefen kai, za a bar tsakiya da gashi. Shin ya dace musulmi ya yi wannan askin a matsayinsa musulmi?" To, ko kaɗan bai dace ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta ɗauko yaronta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga an mai aski, an aske nan an bar gaban da gashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce ko dai a aske duka ko kuma a bar gashin duka. Shi ne hadisin da Abdullahi ɗan Umar ya rawaito, wanda muttafaqun alaihi ne, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin. Shi ne naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil qaza'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a aske gefen gashi a bar gefe, ko a aske tsakiya a bar gefe, ko a bar gefen a aske nan duka. Wa'innan kowane nau'i, kusan nau'i huɗu malamai suka kawo a ƙarƙashin wannan hadisi ɗin, duka kuma haramun, ko dai ka aske kanka duka ko kuma ka bar shi duka. Har malamai suka ce in ma mutum yana koyi da wani ne daga cikin waɗanda suke ba musulmi ba, to wannan ma haramcin ya fi tsanani. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya kamanceceniya da wasu mutane to yana tare da su. A wata ruwaya kuma ya ce duk mutumin da yake son wasu mutane, a tare da shi za a tashe su. To za ka ga musamman ‘yan uwa na samari, Allah ya musu rahama, ba dan sun mutu ba. Da an ga ‘yan ƙwallo, da an ga wani ɗan ƙwallo ya yi wani aski an gan shi, shi kenan sai mutum ya yi. Da an ga yadda yake sa kaya sai mutum ya yi. Haka su ma mata suke yi. Sun ga wata ta sa nau'in kaya, ita ma sai ta sa. To haka su ma da sun ga wani ɗan ƙwallo ko wani mawaƙi ya yi wani aski, to sai a yi koyi da shi. To ba ka tsoron wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kowane mutum za a tashe shi tare da mutanen da yake so? Wani a tashe shi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma a tashe ka kayi kamanceceniya da ɗan ƙwallo ko kuma mawaƙi. To haramun ne mutum ya aske gefen gashi ya bar wani, sai inda lalura. Ne mutum ya zo ya zauna a gaban ka kai mai wannan aski, in ka yi ka yi haramun. Shi kuma wanda aka ma shi ma ya aikata haramun. Kaga a matsayin ka na musulmi, ashe hatta sana'ar da kake yi ma sai ka sanya za a yi ta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya ta biyu, mai tambaya ke cewa, "Assalamu alaikum, a gaisuwa da fatan alheri, Allah ya amsa mana ibadunmu kuma ya saka muku da gidan aljanna. Amin, Allah ya saka da alheri." Yace tambaya na shine, malam, menene hukuncin biyan sallah in suka wuce mutum? To Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa duk wanda ya yi bacci, bacci ya kwashe shi bai yi sallah ba, ko kuma ya manta bai yi wata sallah ba, to yana tunawa ko yana farkawa daga bacci sai ya kawo wannan sallah. Har a ƙarshen hadisi yake cewa fala kaffarata laha illa zalika. Ba ta da wani kafara, ba abin da zai kankare wannan zunubin sai wannan tashi din kai sallah.
Na manta ban yi sallan azhar ba, ina zaune yanzu sai na tuna, kafara shi ne kawai ka tashi ka je ka yi alwala ka kawo wannan sallah. To wannan kenan. To amma wanda ya bar sallar da gangan fa, haka kawai babu uzuri, sai ce bari in bar azhar sai la'asar, ko kuma bari in bar la'asar sai in hada da magariba. Shi ne Shekul Islam Ibn Taymiyyah suka yi magana, suka ce wannan ko yayi sallar ma Allah madaukakin sarki baya so, domin Allah madaukakin sarki ya ce inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Allah ya sanya mana wasu kayyadaddun lokuta. Dan haka lokacin da Allah madaukakin sarki yake so a yi sallah za ka yi, ko kuma lokacin da kai kake so. Da haka suka ce sun shiga ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki alladhina hum an salatihim sahun. Shi yasa wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce alladhina yu'akhiruna as-salata an awqatiha, su ne wanda suke jinkirtar da sallah daga lokacinta. Shi yasa sai aka ce kuma fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masallata. Wa inna iri su ne alladhina hum an salatihim sahun, su ne wanda suke sakaci da sallah, suke jinkirta ta daga lokacinta. To in irin wannan ne, to mutum ya aikata zunubi mai girma, ya tuba ya istighfari. Shi yasa za ku ji wasu malamai na ba da fatawar cewa gwara ma mutum ya istighfari ya nemi gafarar Allah madaukakin sarki ya tuba, dan ko ya yi sallar Allah madaukakin sarki ba zai amsa ba, saboda ga lokacin da Allah ya ajiye sallar, shi kuma ba shi da uzuri na rashin lafiya ko na wani abu da za a iya karɓa a musulunci, sai ya jinkirta lokacin, ko Allah ba zai karɓi sallarsa ba sai ya tuba ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai tambaya ta biyu ya ce hukuncin tuba. Malam, ƙara mana bayani